Hutubarmu na yau na yin kira ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira cewa ya kai mai nufin aikin alkhairi, gabato, ka zo gaba ka gabatar. Aqbil ya baghi alkhairi aqbil, ya kai mai nufin aikin alkhairi, ka yi gaggawa, ka zo gaba-gaba, kar a barka a baya, ka zo ka aikata. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya ku wa masu girma. Ku kasance kuna har haro kasancewar kusantar ku ga Allah madaukakin sarki safiya da yammaci. Jin tsoron Allah madaukakin sarki ita ce ganimar dawwamammiya. Masu tsoron Allah madaukakin sarki su ne madaukaka a duniya da kuma gobe kiyama, kamar yadda Allah madaukakin sarki da kansa yake gaya mana: tilka darul akhiratu naj'aluha lillazina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Tabbas wancan gidan na lafira, Allah madaukakin sarki ya ce mun sanya shi ne ga waɗanda ba sa son wani ɗaukaka a ban kasa, ba sa kuma aiwatar da barna a ban kasa. Lallai ƙarshe na al'amari yana ga masu kyakkyawa, yana ga masu tsoron Allah madaukakin sarki. Na taya ku murna da shigowar wannan bakon amintacce, wannan bakon kararre abin girmamawa. Na taya ku murna da wannan lokacin na tijara, na kasuwanci, da bawa in ya shiga yana samun riba, lokaci yalwatacce na garaɓasan kwasan lada da fuska mai walkiya mai haske. Na taya ku murna da Allah madaukakin sarki ya riskar da ku zuwa wannan lokacin na cin kasuwa da ake riba ga wanda Allah madaukakin sarki ya saukake mawa. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka kara saukake mana gabatar da ayyuka kyawawa a cikin wannan lokacin mai tsada. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana dalla-dalla ababen da ya kamata mumini ya ringa yi a cikinsu. Shi yasa ya gaya mana manufar wajabta azumi a kanmu shine cimma tsoron Allah madaukakin sarki. Ya kwadaitar da mu mu yawaita yin ayyuka na alkhairai, ya kira mu zuwa ga samun matsayi madaukakiya ga wanda Allah madaukakin sarki yawa baiwarsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala tun daga farkon watan har ƙarshensa albarka ne ya zuzzuba a cikinsa gabaki ɗaya, safiyar da yamma. Ku gode wa Allah madaukakin sarki da ya riskar da ku ga wannan wata mai albarka. Ku gode masa da ya yi maku jinkiri har kuka riski wannan wata mai albarka na Ramadana, ya kuma ba ku dama azumtarsa. Nawa nawa cikin 'yan uwanku suka yi burin a riskar da su zuwa ga wannan watan mai albarka, amma kuma ina, abun bai samu ba. Ubangiji subhanahu wata'ala bai nufe su da kaiwa ba, sai ga mutuwa na yi musu fuji'a ya tafi da su. Ya ku wa masu girma, Ibnu Majah ya ruwaito wani hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, inda yake cewa manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yakan ce, a yayin da aka ce yau daren farko ne ga watan Ramadana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tabbatar masu da cewa an katange shaidanu, an kuma rurrufe duk kofofin da suke kaiwa ga shigar wuta, ba a sake buɗe su ko ɗaya daga cikinsu har sai in har aka ce watan Ramadana ya kare. Hakanan kuma kofofin gabaki ɗaya da suke kaiwa ga shiga aljanna Akan bar su a buɗe, ba a rufe ko da ɗaya daga cikinsu ne, a buɗe suke. Sannan kuma Manzo Allah sallallahu yake cewa, wa nada munadin, mai shelar zai zo yana shela, mai kira zai zo yana kira, ya ce: ya baghi alkhairi aqbil, ya kai mai nufin aikin alkhairi, gabato ka zo ka aiwatar. Wa ya baghi sharri aqsir. Haka wannan mai shelan kuma zai ci gaba ya hada ya ce: ya kai kuma mai nufin aikin sharri, kame hannu daga aiwatar da wannan. Da haka, ya kai mai nufin alkhairi, gabato. Wannan wata na Ramadana, watan na tsoron Allah madaukakin sarki, wata ne da babu kamarsa a cikin shauran watannin. Mai girman al'amari ne, mai babban matsayi ne. Falalan da Allah madaukakin sarki ya zuba cikin wannan watan na Ramadana ba sa kididdiguwa. Wata ne na karɓan ayyuka da jin daɗi, lokaci ne na ‘yantawa daga wuta, lokaci ne na dagewa wajen aiwatar da ayyuka na alkhairi, fage ne na samun ɗaukaka da kuma mikewa ga kusantar aljanna. Wannan watan, innahu kanzul muttaqin, taska ne na masu tsoron Allah madaukakin sarki. Haka zaka ga suna ta zuzzuba ayyuka na alkhairi a cikinsa. Wata ne da yake haske ne ga tafarki, ga waɗanda suke bin tafarki na addinin Musulunci, hutu ne ga masu bautawa Allah madaukakin sarki. Lokaci ne mai tsada da akan fidda zukata daga raunin gafala, a sa su a kan tafarki na dagewa wajen ayyukan alkhairi, a nisantar da su daga jin kasala da tafiyar da lokutansu cikin ababen da ba na wargi da wasanni, zuwa ga dagewa ga ibada da biyayya ga Allah madaukakin sarki. Lokaci ne da za ka ga harsuna sun mika wuya, sun kaskantu ga yawaita ambaton Allah madaukakin sarki. Idanuwa na zub da hawaye a dalilin tsoron Allah madaukakin sarki. Kunnuwa ba su son jin komai sai abin da zai kara kusantar da su ga Allah madaukakin sarki. Lallai zukata, rayuka a cikin watan Ramadana suna kara dagewa da azumi a cikin watan Ramadana, har suna burin ina ma a ce azumtar sharin, wato watan Ramadana ba wata ɗaya ba ne, ina ma a ce kwanaki ne 1000. Wannan shine watan Ramadana. Me ya sanar da kai ne watan Ramadana, ya kai ɗan uwa? Wannan wata ne na cinikayya da ribantan lokacin, amma sai ka taras mafiya yawan mutane daga cikin al'ummanmu suna wargi da wasanni a cikin wannan lokacin mai tsada. Me ya kai tattaunawa da Allah madaukakin sarki a cikin watan Ramadanan nan a tsakan dare? Me ya kai shi daɗi? Me ya kai shi daɗi a yayin da musulmi yake cin abincin na sahur? Me ya kai shi zaki idan har zukata suka shagaltu a cikin watan Ramadana wajen tadabburin ayoyin Allah madaukakin sarki da yawaita tilawan surorin Alkur'ani mai girma? Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sanya gidajenku, ku sanya Alkur'ani a cikin gidajenku ya zamana abun da ake yawan karantawa a wannan watan mai alfarma, watan albarka. Ku sanya wannan watan mai albarka na Ramadana yawan, wato wata ne na yawan ambaton Allah madaukakin sarki. Ya kai mai nufin alkhairi, gabato. Madalla ga wanda ya wanke zunubansa da yin tuba a cikin watan Ramadana. Madalla ga wanda ya dawo baya ci gaba da aikata ayyuka na kurakurai a cikin watan Ramadana kafin lokacin wucewansa ya zo. Ya kai mai nufin alkhairi, wannan lokacin ne mai tsada da Allah madaukakin sarki yake yawaita karɓan ayyukansa. Tafarki ne na ayyukan alkhairi za ka ga suna zuzzubowa Lokaci ne da Shaitan, wato tabbat Allah madaukakin sarki ya la'ance shi, ya kuma sanya masa sarka ba yawace yawace. Lokaci ne mai tsada da kofofin aljanna an bar su a buɗe ga mai son shiga, an bar su a buɗe ga mai son shiga. Haka nan kuma Allah madaukakin sarki ya sanya wannan lokacin na watan Ramadana lokaci ne na dagewa da ƙoƙari wajen ayyukan alkhairi, lokaci ne na bautawa Allah madaukakin sarki ga wanda ya shirya yi, don akwai wa'ansu har ma an fara azumtar wannan watan kuma ba su shirya bauta ma madaukakin sarki a cikinsa ba. Ya ku ‘yan uwa masu girma, kwanakin watan Ramadana is a crown. San menene kuke ce ma crown ba? Taj. Menene? Na? Kambe ko? To, kun da gane is a crown. Ku yi haƙuri, Hausa wani lokaci sai ya cije. Da akwai Katsinawa kaga sai mu faɗa sai su muku fassarar da Hausa. Is a crown akan sauran lokutan gabaki ɗaya, kamar shugaba ne na lokutan gabaki ɗaya. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya tausaya ma a cikinsa, lallai wannan shine wanda ya sami tausayi daga wajen Allah madaukakin sarki. Wanda kuma aka hana ma alkhairan wannan watan mai albarka, lallai shine fa aka hana ma alkhairan gabaki ɗaya. Duk wanda bai yi guzurin shekararsa ba a cikin wannan watan, lallai wannan ya zalunci kansa kuma abin zargi ne shi. Lokaci ne na kai komo a cikin masallatai, lokaci ne na yawaita karatun littafin Allah madaukakin sarki, lokaci ne na raya masallatai, lokaci ne na yawaita ruku'i da sujjada ga masu yi. Ya ku uwa masu girma, lokaci ne da Allah madaukakin sarki yake gafartawa, yake gafarta zunubai. Lokaci ne da waɗanda suka san abin da suke yi suke nisantan makwancinsu. Ya kai mai nufin aikin alkhairi, gabato ga wata nan da Allah madaukakin sarki yake ‘yanta bayi daga shigar wuta. Wata ne da Allah madaukakin sarki yake ‘yanta wuyoyi daga wato tabewa. Lokaci ne mai tsada da Allah ya keɓe kar mutane su yi wargi, su yi wasa a cikinsa. Ya ku uwa masu girma, da ban mamaki ga wanda zai riski watan Ramadana kuma bai inganta kansa ba a cikin, bai inganta azuminsa ba a cikin wannan wata na Ramadana. Abin mamaki ga wanda baya zaburuwa, wato azumin watan Ramadana baya zaburar da shi wajen samun tsayuwa a cikin watan Ramadana, kwanakinsa bai canza mai komai ba. Da ban mamaki ga wanda zai riski watan Ramadana kuma baya burin samun aljanna cikin sauƙi da gafarar Allah madaukakin sarki. Sai ka same shi ya je nan ya je can inda ake wasanni da kalle-kalle na ababen da aka hane su, ko daga handset ne ko daga menene, sai ka ga mutane suna riƙe da handset suna kalla nan su kalla wancan su kalla wancan, har ababen da suke na haramun a cikin wannan watan na Ramadana. Kaito ga wanda lokutan alkhairi na watan Ramadana ya wuce shi, ya kuma tabe a cikinsa wajen ayyukan da suke na haramun ne. Ya ka wa kanka fada, ka wa kanka fada, ka wa kanka fada in har ka kasance a cikin ire-iren waɗannan mutanen. Shin irin wannan rayuwa nan kake buƙata? Irin hakan nan kake so ƙarshen ka ya kasance? A zalika khairun am jannatul khuld allati wu'ida almuttaqun? Ya ku musulmai, ya ku musulmai, kada ku cutar da azummanku da karairai da ayyuka na sabo da jahilci da zalunci. Nawa nawa za ka sami mai azumi baya tsayuwa wajen aiwatar da ayyukan da za su ba shi ladan azuminsa? Ba za ka ma kwatanta shi da wanda, wato babu bambanci tsakanin shi da wanda ma baya azumi ba. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya ku waɗanda suka kame daga ci Da sha da kusantan iyali, da kuma waɗanda aka hana su a yayin da suke cikin tsakiyar azumi su aikata ayyuka na haramun. Ya ku ‘yan masu girma, an karbo daga Jabir dan Abdullahi Ansari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa idan fa mutum in kai kana azumi, kada ya zamana kawai azuminka ya tsaya ne daga barin ci da sha da kusantan iyali. A'a, ya zamana kunnuwanka, jinka shi ma yana azumi, ganinka yana azumi, harshenka yana azumi daga karerai da fadar ababen da suke da ba na gaskiya ba. Ka guji cutar da masu yin hidima, kasance mai tausayawa, mai tausayi da tausaya ma waɗanda suke a karkashinka, mai nutsuwa a yayin da kake azumi. Kada ka sanya da lokacin da kake azumin da lokacin da baka azumin duk iri ɗaya ne. A'a, ya ku in wa masu girma, ku ribanci wannan damar da Allah madaukakin sarki ya baku a rayuwarku na azumtar watan Ramadana na wannan shekarar. Ɗauki wannan kamar shine ƙarshen azuminka a rayuwa ga baki ɗaya. Hakika komai na da lokacinsa da ake samun garaɓasa, ake cin kasuwarsa. Lallai lokacin da ake cin kasuwar lahira shine shigowar watan Ramadana. Gashi Allah ya baka dama, da kai ake cin kasuwar wannan shekarar, da kai ake cin kasuwar lahira a wannan shekarar. Ya kai wanda Allah madaukakin sarki ya ba wa dama ka shiga cikin cin kasuwan nan, aka shiga cikin kasuwan nan da kai, aiwatar ka yi abun da zai sa ka yi riba kafin shudewar ko kafin a ce kasuwan nan ya tashi. Kaito ya zam ya girmama duk wanda ake cin kasuwan nan da shi a yanzu kuma bai shiga kasuwancin ababen da zai ba shi riba ba, ba abin da ya kai wannan hasara. Ya ku wa masu girma, ku dage, ku mike. Yau mun shiga 10, muna cikin azumi na 10. Kaga an yada zango ɗaya kenan a yau, insha Allahul Karim. Saura zango na biyu da kuma zango na uku. Shin da mu ne za a kare shi ko ba da mu ba? Ba wanda yake da tabbacin haka. Da kan yanzu da kake da damarsa, dage kai abin da yake daidai. A ƙarshe, kafin mu yi addu'a, muna amfani da wannan damar da wannan lokacin da muke cikinsa mai tsada, kowanne mu mu dage da addu'a ma kasarmu. Kuma muna kira ga shugabanni, muna kira ga shugabanni, ababen da suke faruwa da kuma muke ji na irin yadda aka tunkaro mu gadan-gadan da yakar mu, dole mu dage da yin addu'o'i. A cikin wannan satin muka ji abin da 'yan majalisan ina ne, 'yan majalisan Amerika suka tattauna a kayi da suke kai koma a kan shari'a, wai a dage shari'ar a Nigeria, kada a ringa yin shari'a, kuma kowa kuma ya iya fada abin da yake iya fada. Muna kira ga shugabanni, yunwa da wahalan da muke ciki a yanzu somantabi ne, somantabi ne. Za mu iya jure ma wannan lokacin har tunda mun san abin wucewa ne, amma ba za mu taba lamunce ma duk wani abun da zai buɗe ƙofa ga a yi karara karara a fito wai za a taba mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don inda ake so a kai kenan, inda ake so a kai kenan. Daga nan a ce kowa ya iya fada abin da zai fada. Muna nan, duk wanda ya taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu ba shi. Kasar mu kuma a sani kasa ce na musulmai, mu ne kuma muka fi yawa. In ba yaudara ba, in ba yaudara ba da rudar da kai, ta yaya za ka ce ɗan Najeriya da yawan mu a haka mu zama kara zube, a zo ana taba mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Mun sani, ya Allah, mun tuba, mun yi kurakurai a can baya, mun tuba. Abinda muka gani kenan a lokacin muke tunanin ya fi mana alkhairi. Ya Allah, mun tuba. An tura motar da mu, a maimakin motar ta tsaya a kwashe mu, sai motar ta yi gaba, ta je ta kwashe waɗanda suka yaki tashin motar. An gane Hausa?
An sa mun tura motar, a maimakin motar ta tsaya ta kwashe mu, sai motar ta yi gaba, ta je ta kwashi wa'inda suka yi ta yaki da kai komo kar motar ma ta tashi. An gane yaren nawa ko? Har kuma a zo a ɗora mana wanda da rubutunsa shafi ɗaya ɗaya har kusan 80 da yawunsa ya gayyato makiyanmu a zo a murkusa mu, a murkushe mu. Sannan ba abin da aka yi mai tukuici da shi na cewa ka yi daidai, sai aka ba shi matsayin da mu da su aka ce shine kuma alkalin abu. Ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba har tsawon inda yana nan kan kujerarsa. Ya Allah, ka gama mana da duk wanda ke daure masu gindi. Wannan shine sako na farko. Sako na biyu, abin da ya faru a karamar hukumar Maiyama a jihar ina, a jihar Kebbi. Mutane suna cikin masallaci suna sallah, ba ji ba gani, kawai sai a shiga masallacin kawai, ba wanda za a kashe sai musulmai. A duk wayannan ababen da ke faruwa gare mu mu musulmai, amma duk da haka wai mu in ne kuma muke musguna ma wa'insu. Ai musulmai ne kawai suke da adalci. In kana da buƙatar fairness da justice, ka nemi musulmi. A musulunci ne kuma za ka samu wa'annan abubuwan. Amma a duk da haka wai mu in ne da ake zalunta, mu in ne kuma ake nunawa yatsa cewa sai an ga bayanmu. Mun dogara ga Allah, kuma shine majibinci al'amuranmu. Da haka a ƙarshe, ya ku shugabannin 'yan arewa, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Kun ci moriyar kyakkyawan shugabancin magabatanku irin su Sardauna da Tafawa Balewa, amma a yau sai kuka koma kuna cin diddigin juna, kowa ya rasa. Wannan na gaba da wannan, wannan na gaba da wannan, wannan na gaba da wannan. Ina mai tabbatar mana, ba zan rantse ba, amma wannan zaɓen da ke tahowa, idan ba mu shiga taitayin mu ba, idan ba mu shiga taitayin mu ba, muka yi shining wato idanuwan mu ba, wallahi sai mu rena kawunan mu. Zabe ne na kowa ya fito kwanmu da kwarkwatanmu, a zo a kara, a zo a buga, kuma Allah madaukakin sarki ya mana magani duk wani mai tunanin magudi. Allah ya gama mana da shi tun kafin lokacin zaɓen. Sai dai ya ji za a yi zaɓen, Allah ya tulla shi can, ya je ya fara dandana kafin mu mu zo mu gan shi cikin wutan jahannama. Da haka yanwa, muna cikin lokacin karɓan addu'a. Yanzu shugabannin ana masu ɗauke ɗaiɗai da taimakon ‘yan uwansu don abin da la yusminu wa la yughni min me, don abin da zai kare a sai da ‘yancin al'umma don kawai neman suna. Wallahi muna kira gare su, ko su zo su hada kai, ko kuma Allah madaukakin sarki ya mai gulbinsu da wa'insu da za su zo su wa addininsa hidima. Da haka mu dage da addu'a, Allah ya mana magani duk wani wato mai wato mugu, Allah ya mana maganinsa, da mai mugun nufi Allah ya mana maganinsa. Komai kuna ji abin da ke faruwa a majalisa. Budget in ma da za a yi, an ma yi budget, an ce an yi envelope, menene envelope budget, amma sai ka ji wannan ma'aikatan an ce za a ba da biliyan 300 ko dari da nawa ne, an zo an ba da miliyan 5. Da aka bari a talauta ku, idan kuka ji yunwa, kuka ji yunwa, in aka zo aka saka muku kuɗi, za ku yi abin da suke so. To mu Da duk wanda yake da irin wannan nufin da wanda zai taimake su, Allah ya gama mana su. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.